Asiri ne na neman rauhani. Akwai mutane daban-daban waɗanda suke so su mallaki rauhani saboda ya dinga taimaka masu ɓangaren ayyukansu ko ɓangaren kasuwancinsu ko ɓangaren wata siyasarsu ko ɓangaren wasu harkoki na sarauta ko na kasuwanci ko na aikin gwamnati ko na wani ɓangare na saye da sayarwa. Duk wani al'amari da kake kana so a ce kana da wasu dakaru na rauhanai guda biyu ko uku ko guda ɗaya wanda zai dinga taimaka ma daga ɓangaren lafiya, ɓangaren kariya, ɓangaren jari, ɓangaren taimako na ɓangaren magunguna da abubuwa dai daban-daban. Eh, kana so a ce ka mallaki rauhani. Kuma akwai mutane wanda suke so suna yin tasarifi, wanda yawanci aikin tasarifi sai kana da rauhani za ka dinga yin shi yana fita. Eh, wani kuma aikinsa na yawo ne, wani direba ne, wani aikin gwamnati, wani aikin gareji, wani kowa dai akwai harkar da Allah ya hore ma wacce a nan kake ci kake sha. To kana so a wannan harkar taka a ce ka mallaki wani rauhani wanda zai dinga taimaka ma yana agaza ma a kan wannan al'amarin da kake kai. Eh, to ga asiri wanda muka zo da shi wanda mun daɗe muna so mu yi bayani akan wannan asiri amma Allah bai nufa ba sai wannan rana mai albarka. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Guinea, Faransa, Tanzania, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani asiri na neman rauhani. Eh, yadda za ka nemi rauhani nan take bayyana, ku tattauna da shi, ka gaya mai matsalolinka da ƙa'idojinka da dokokinka, yauwa, da kuma yadda kake so in sha Allahu. Ana siyo turaren Ruhul Jinni ne, Ruhul Jinni original. Eh, ana siyo Ruhul Jinni ne original in sha Allahu. Daidai misalin ƙarfe 12 na dare sai ka tashi, sai ka yi alwala, sai ka zauna ka kalli gabas, sai ka fito da wannan turare ka shafa shi, sai ka ɗauki carbinka na itace sai ka shafa wannan turare jikin carbinka, yauwa, sai ka fara lazuminka. Tunda rauhani kake nema, za ka yi ya shamha ya ilu, ya shamha ya ilu, ya shamha ya ilu, ya shamha ya ilu. Za ka dinga yin wannan lazumin, kana cikin yi zai bayyana, zai kira sunanka, wane me kake buƙata? Sai ka gaya masa abubuwan da kake da buƙata, sai ku tattauna in sha Allahu. Wannan shine asiri sahihi wanda ba cuta, babu cutarwa a cikinsa. Sai ku
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
Da zarar mun.